Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, bai isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 239. A wannan karan za mu tattauna game da wasu miyagun gagaruman nasarori da dakarun Falasɗina suka samu a cikin wannan yaƙin. Ba a ce miyagu ba saboda dalili mu daga ɓangaren mu mun san me hakan yake nufi ko su kuma can a wajen su miyagu ne, to amma mu daga ɓangaren mu gagaruman nasarori waɗanda Falasɗina suka samu a cikin wannan yaƙi. Haka zalika miyagun hare-haren da Hezbollah suka kai akan biranen Isra'ila, waɗanda waɗannan birane sun fuskanci hare-haren da suka bai ga haifar da gobara tare da asarar rayuka game da raunata 'yan ƙasar. Isra'ila wacce ta yi kutse a cikin Gaza yau kusan sama da shekara guda kenan, Isra'ila ɗin tana barin wuta, tana tura sojoji ɗauke da miyagun makamai da tankokin yaƙi. Duk irin rusau ɗin da aka yi a Gaza, aka rusa gidaje, benaye, aka rusa dukkan katafaren gine-gine, aka rusa ma'aikatu, asibitoci, ake ci gaba da duk abin da ake yi. To fa mutanen suna fuskantar abubuwan da ba su taɓa zato ba ko a mafarki. Bari mu ɗan yi waiwaye. A shirin da ya gabata mun yi muku bayani game da yadda aka halaka sojoji masu yawa, motoci ayari na motocin soji masu sulke da bus ta soji da take jagoranta su, sai da aka tarwatsa guda 12, in haɗa da ita zai iya zama 13, idan kuma har ita ne to su 12. Wancan hari ya ɗan shahara, amma daga ɓangaren gogar taka bata ce komai ba, amma ka duba kafafen yaɗa labarai irin su Al Jazeera da sauransu waɗanda na ɓangaren Larabawa ne, to za ka ji haka. In ka duba wasu kafafen yaɗa labarai na can ɓangaren masu ɗan ƙarfin hali sun yi rahoto akan haka, sai dai sun ce wato dakarun Al-Qassam suna riya cewa ko kuma wata magana makamanci haka. To saboda haka a wancan hari an yi asara sosai, an tafka asarar sojoji, kuma wannan asara da aka sabbaba musu tana da dalili. Saboda wato wannan sansani na Jabaliya wanda suka matsawa lamba, Isra'ila ta dage sai ta kutsa ciki, akwai ƙarfi na dakarun Al-Qassam a wannan yankin. Isra'ila ta fahimci hakan, shi yasa ta fara ƙoƙarin kawar da mutanen, tana ƙoƙari tana ma ba mutanen da ke wannan sansani su kauce. Abin da Isra'ila take so ta yi a wajen shine tana so ta wato tashi ma sansanin Jabaliya daga wajen. ‘Yan gudun hijira a kore su, a tashi wannan sansani ya zama babu shi, a batta daga ita sai Al-Qassam. Wannan shine manufarta, tare da ƙoƙarin rushe manyan gine-gine a wannan waje. To su kuma dakarun na Al-Qassam sun yi turjiya. Shi yasa a kutsen da suke yi suke fuskantar abubuwan da suke fuskanta. To yau ma dai muna tafe da wasu abubuwan, kuma dai a yankin na Jabaliya da birnin Rafah. Mutanen suna kwasar kashinsa. Yanzu yanzu da nake magana, daga yanzu ni lokacin da nake magana ba ku lokacin da kuke gani ba, tunda footage ne bidiyon namu ba live ba ne ba. To a daidai lokacin da nake magana nan, 'yan mintuna kaɗan da wato ko sakin rahoto da suka yi su kafafen yaɗa labaran Hamas na gagarumin nasarar da suka samu na halaka sojoji kimanin mutum 15 a wato a sansani na sojin Jabaliya, ma'askarul Jabaliya. Sansanin Jabaliya a nan suka ainihin fasawa wato wasu sojoji nakiyoyi a bakin ramin gidan ƙasa suna ƙoƙarin shiga wani gida. Sun ce adadin sojojin sun kai kimanin mutum 15, sun zo suna yunƙurin shiga wani gida a kusa da mararrabar wato kamfanin sadarwa a da ke yammacin sansanin soji na Jabaliya. A gurin ne wannan abu ya faru, suka tada musu da bamabamai kuma sun halaka su tare da raunata. Haka zalika kuma ma dai dakarun Al-Qassam sun ƙara ba wa sojojin Isra'ila mamaki a dai sansanin na Jabaliya arewacin zirin Gaza, inda suka yi ruwan moto shells akan wasu wato taron sojoji na wato Isra'ila, suka musu ruwan wuta kamar da suka saki wannan bidiyo suka nuna yadda suka yi musu wannan barin wuta. Haka zalika kuma ma dai yana daga cikin nasarorin da suka samu, kafafen yaɗa labaran Hamas sun saki wani bidiyo wanda ya nuna yadda suka sake tarwatsa nakiyoyi ko suka fasa nakiyoyi da bamabamai a bakin ramin gidan ƙasa ga wasu sojojin Isra'ila waɗanda suka ci tawaga ce ta sojojin injiniyarin waɗanda suke wato ƙoƙarin wato kutsawa a yankin Rayyan da ke gabashin birnin Rafah da ke kudancin zirin Gaza. Su ma dai suna ƙoƙarin shiga wannan ramin gidan ƙasa domin su kai inda suke zaton Hamas suke, a gurin aka tada musu bamabamai suka halaka. Bari mu kalli wannan bidiyo, duk da yake ina so kiyaye wato yawan nuna waɗannan bidiyoyi, to amma dai bari mu kalla tare da canja masa fasali. A nan wajen muna iya ganin sojoji waɗanda aka sa jar alama suna nufatar wannan ramin gidan ƙasa ne kamar da kuke gani.
An tada musu da wannan bam a wannan waje. Kun ga yadda wuta ta yi sama? To yanzu kuma za ku ga yadda aka zo aka ɗauke wato gawawwakin waɗanda suka mutu da waɗanda aka raunata. Waɗannan guda biyun su ne suka samu. Ba da su ne iya abin da kyamar su ta iya hangowa. Kun ga motar yaƙi can a gefe a ajiye? To sun zo su shiga wannan hanyar gidan ƙasa ne, suna har da wata bulldozer da aka tarwatsa a wajen. Ku kula sosai. A nan kuma mun fito muku da hoton sosai, inda muna iya hangen dusu-dusu sojoji ne suke ɗebe gawawwakin waɗanda aka halaka da waɗanda aka raunata. Muna iya ganin su suna ja, to ɗaukar nesa ce. Haka zalika dakarun Al-Qassam sun nuna wasu jirage marasa matuƙa guda uku waɗanda suka ƙwace iko da su, samfurin Evo Max. Sun kama waɗannan jirage ne a daidai lokacin da suke aikin leƙen asiri a sansanin Barij, wato Barij Camp. A nan gurin suka ci nasarar ƙwato waɗannan jirage, suka karɓo su, suka koma ƙarƙashin ikonsu. An ce wani lokacin ta dalilin waɗannan jirage suke ƙara samun wasu fasahohin da suke ƙera nasu, yayin da wani lokacin kawai canja musu samfuri suke, su ainihin ƙara musu shiri, sai kuma su harba kan sojojin Isra'ila. Haka zalika an ce wani lokacin ma sukan samu wasu bayanan sirri akan waɗannan jirage waɗanda za su taimaka musu wajen sanin wasu sirrika na tsaron Isra'ila. Wallahu ta'ala alam. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, ba shakka wannan bidiyo da makamantansa suna nuna muku irin ƙarfin da dakarun Al-Qassam suke da shi da sauran bataliyoyi na 'yan gwagwarmaya. Kuma wannan yana nuna muku cewa nasara ta Allah ce, komai irin ƙarfin tanadin da aka yi da duk wani shiri da mutane suka yi, suna yin abin da suke yi ne, shi ma Allah na abin da yake yi. Mutane 'yan kaɗan da ake ganin ba su isa ba suna iya ba da mamaki. Ba wanda ya taɓa zaton wani a duniya zai iya wa waɗannan mutanen haka da sunan wata ƙungiya wacce take ba ƙasa ce kafaffiya ba. Domin irin waɗannan nasarorin da suke samu suna nuna maka yadda suke ƙara raunata tsaron waccan ƙasa. Suke ƙara nuna wato suke ƙara jajircewa da samun ƙarfin gwiwa wajen tunkarar su, yayin da su kuma suke ƙara samun karayar zuciya da rauni. Domin duk lokacin da aka ce shiga yankin wasu mutane, ƙasar su ce, kai ba ƙasar ka bace. Garin su ne, kai ba naka ba ne. A ciki za ka same su, kai daga waje za su ka shigo, sanda kake shigowa suna ganin ka, kai baka ganin su. Lungunan da za ka shiga baka sani ba suna nan ko ba sa nan. Idan kafin ka nufaci wani waje, kafin ka je baka sani ba ko suna gurin. Idan ka wuce wajen baka sani ba ko suna bayan ka za su iya shan gaban ka. Baka sani ba ta ƙasa ne za su ɓullo ma ko ta saman ka ne, kuma an ce dole ka je. Wannan ita ce ƙarshen makauniyar biyayya da suke wa mahukuntansu, suke tura su ake kashe su. Ba shakka ba wanda zai shiga irin wannan yanki da ƙarfin gwiwa, zai shiga jikinsa a mace. Dan kusan cewa duk duniya babu wani soja da baya tsoron harin kwanton ɓauna, saboda harin kwanton ɓauna yaƙi ne na baka san ta inda za a ɓullo maka shi ba. Kusan faɗa ne da wanda ya fi ƙarfinka, domin duk kamar faɗa ne da aljani. Kai da ba ganin aljani kake bi, duk abin da ba ka gani ya fi ƙarfinka. To kamar mutum ne fa ya shirin faɗa ya shiga dokar daji ya ce yana so aljani ya fito su kara. Kuma ya san aljanin bai zama dole ya fito mai ta inda zai gan shi ba, zai biyo mai ta baya ne ko ta ina ne. To haka wannan faɗan yake tsakanin waɗannan mutanen da waɗancan. Tare da cewa abin da masana suke faɗi, yaƙin Isra'ila da Hamas da yaƙin su da Hezbollah yana fassara abubuwa da yawan gaske. Hoton yadda abin yake tafiya yana fassara maka rashin ƙwarewar sojojin Isra'ila a yaƙi na kan tudu. Yana kuma nuna ƙwarewar su waɗannan dakaru na gwagwarmaya wajen ƙwarewar yaƙin kan tudu. Suna da cikakken horo na soji, irin horon da ya kamata a ce kowane soja yana da shi. To amma su waɗancan 'yan gata ne. Shi yasa ga wasu ma daga cikinsu mata ne cikin sojojin. Ba su da ƙwararren horo da jarumta irin ta yaƙin kan tudu. Sun fi ƙwarewa ta hanyar su hau saman jirgi su yi ɓarin wuta. Sun fi ƙwarewa wajen su fake a bayan wata na'ura su yi amfani da ita wajen kai farmaki. Amma a fito a kara gaba da gaba suna da rauni ta wannan fuskar. Ba su da ƙwarewa yadda ya kamata. To su kuma waɗancan, duba da an mamaye ƙasarsu, wani an kashe mai iyaye, wani an kashe masa matarsa, wani ‘'ya'yansa, wani kaza ɗinsa, an rusa birninsa, kuma ya san neman ransa ake. To fa suna ƙara wata irin jarumta ne, suna ƙara wani ƙarfin gwiwa ne. Shi yasa komai ƙanƙantar makamin da ke hannunsu suna iya tarwatsa taron waɗancan ko da suna da manyan makamai. To wannan shine abin da yake faruwa yanzu haka a Gaza, kuma shine abin da yake faruwa a iyakar kudancin Lebanon. Bari mu tafi kan batu na gaba. Sarayul Qudus, wacce ita ma bataliya ce mai ƙarfi wacce ta ƙware wajen iya harba rokoki. Sarayul Qudus sun yi ruwan wuta kan wasu tankoki da motocin yaƙi na sojin Isra'ila a yankin Saftawi da ke arewacin zirin Gaza. Ba su faɗi cewa sun kashe ko sun raunata ba, iya abin da muka gani kenan. Haka zalika dakarun na Falasɗina sun kai farmaki akan wasu motoci samfurin Merkava guda biyu da wata bulldozer yaƙi guda ɗaya ta hanyar yi musu Ruwan wuta na makami mai linzami na Yasin mai lamba 105. Wannan ya faru a unguwar Janina, ba unguwar Jinin ba, a Janina ko Junaina da ke gabashin Rafah. A nan ma sun ce sun kashe, sun raunata. Haka zalika shahidan Kudus sun yi ruwan rokoki akan wato birnin Sderot na Isra'ila ta hanyar yi musu ruwan wutar rokoki na Aksa masu lamba 103. Sun musu ruwan rokoki akan wannan birni na Isra'ila. Haka zalika dakarun Al-Qassam sun sanar da cewa sun tarwatsa wata mota mai sulke ta sojojin Isra'ila ta hanyar ɗana mata bama-bamai na Shuwath. Wannan ya faru ne a wato arewacin zirin Gaza, shi ma dai a unguwar a birnin Baitul Lahiya, a birnin Baitul Lahiya da ke arewacin zirin Gaza. Sun ce har nasu yi nasara domin kuwa sun kashe wasu sojoji tare da raunata wasu. Wannan dangane da hare-haren Hamas kenan. Bari mu koma kudancin Lebanon mu ga wace irin rawar gani dakarun Hezbollah suke takawa. Yadda yake abubuwa da yawa fa sun faru, domin a yau Hezbollah sun tsananta kai miyagun hare-hare akan biranen Isra'ila, kai a jiya ma da ma shekaran jiya. To amma yau fa abin ya tsananta sama da yadda kuke zato, an kai hari a garuruwa da dama. Bari mu taƙaito muku wasu daga ciki. A yau ɗin nan dakarun Hezbollah sun harba rokoki ɗaya har guda 35 akan birnin Haifa. Kamar da kafafen yaɗa labarai suka tabbatar, a rokoki guda 35 akan wato birnin Haifa da birnin Akka da ke Western Galilee. Haka zalika an harba wasu rokokin akan birnin Kiryat Shmona, kamar yadda aka ji kukan siren ya game ko ina na cikin birnin. Haka zalika a yankin wato Galilee Panhandle na Isra'ila, nan ma dakarun Hezbollah sun yi ruwan wuta. Haka zalika ɓangaren Kibbutz Dan ko kuma Dan Kibbutz duk ana faɗi, nan ma dakarun Hezbollah sun yi rokoki inda aka ga faɗar rokoki akan wasu yankuna na wannan birni da birnin Sinir, wanda hakan ya tashi mu na gobara ko ma hakan ya bayi ga asara da raunata wato ko mutane. An ce an yi asarar rayuka tare da raunata mutane, haka zalika an samu kone-kone na gidaje. Haka zalika sojojin Isra'ila da kansu sun yi kirari da tarya rokoki har guda 16 waɗanda aka harbo daga birnin Lebanon, banda waɗanda suka faɗa. Haka zalika a yau ɗin dai birnin Metula ya ga ta kansa, wanda suke ce masa Mudille, sun yi masa ruwan wuta sosai da sosai inda aka harba rokoki har guda 30 a kan shi. Haka zalika birnin Tel Aviv shi ma dai an ji kukan sarin ya gauraye arewacin wato birnin Tel Aviv, nan ma ɗin dakarun sun yi ruwan rokoki a wannan yanki, inda aka ce rokokin sun faɗa kan wasu ɓangare na sansanin soji da wasu kayayyakin more rayuwa kuma sun yi ɓarna. Duka waɗannan bayanai bayanai ne da suke fitowa daga ɓangaren Falasɗinawa da kafafen yaɗa labaransu. Har yanzu daga ɓangaren Isra'ila ba su ce komai ba. Kamar yadda kuka sani, sukan yi shiru da wani abin su sanar da wani abin. Wannan shine takaitaccen abin da muka kawo muku game da nasarorin da Hezbollah suka samu da wanda dakarun Falasɗinawa suka samu a cikin wannan yaƙi. Insha Allahu ta'ala a shiri na gaba za mu faɗaɗa. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.